Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na 6. Uwar ‘'ya'ya ce ta rushe da kuka tana faɗin, "Kai co, wallahi ban zaci mai gida bane, da ina zan yi wannan ɗanyen aikin." Salama ce ta katse ta tana ƙasa da murya ta ce, "Uwar ‘'ya'ya, don Allah ki shiru kai yaran nan su farka, su san halin da ake ciki. Yanzu idan Saraliya suka tashi, suka ga Alhaji a cikinsu, ai mun ga ta kanmu, ba za mu ji daɗi ba." Mariya ta ɗora da cewa, "Yanzu me za mu yi, domin gaskiya da alamu yana jin jiki." Uwar ‘'ya'ya ta goge hawayen da kafin ta ce, "Eh to, mu ɗauke shi daga wurin mu fitar da shi waje." Mariya ta zaro ido waje kafin ta ce, "Mu ɗauke shi fa uwar ‘'ya'ya, tabɗi, ai wallahi sai dai mu janye shi." Wannan shawarar suka ɗauka, aiko suka fara jan cogal ƙi har sai da suka zo bakin ƙofa. Da yake ƙofar ɗakin da tudu, ya sa uwar ‘'ya'ya ta ce, "Sai dai fa mu ɗauke shi, domin gaskiya idan muka ja shi, illa za mu yi masa." Cogal da ke shirba a ƙasa sai farfar yake yi da idanuwa. Idonsa na kallon sama kamar wanda yake shirin suma. Mariya ta ja gefe tana faɗin, "Ai kuwa sai dai ku yi, ni kam kun ga yadda nake, idan na ɗaga shi zan yi wa kaina illa da abin da yake ciki na yi." Salama da uwar ‘ya'ya ne suka shiga kicin ɗaga cogal, sai da suka yi namijin gaske sannan suka samu suka fita da shi waje. Suna fita kuwa su ma suka zube gaba ɗaya a ƙasa daga shi har su. Kowace sauke numfashi take yi a walce. Mariya kuwa banda dariya babu abin da take yi musu har da hawaye. Suna nan kwance suka ji motsin buɗe ƙofar Abu. Sam sun manta da ita. Suna hango ta suka tashi zaune. Abu ta ƙara wurin fuskata da alamun tsoro ta ce, "Yaya, don Allah ina Alhaji, daga kishin gida bacci ya ɗauke ni, sai farkawa ne ɗakin shiru, tsoro ya kama ni." Kishi ya tarnike Mariya ta ce, "Da kafin ki zo, da wa kike kwana a gidanku?" Abu ta zara mata ido sannan ta ce, "Wai ko ke ce Mariya?" Mamaki ya kama su gaba ɗaya yadda aka yi Abu ta gane Mariya farar ɗaya. Abu kuwa kawai canka tai, domin sautari Cogal ya bata misali da Mariya, shi sa ta canki sunanta. Mariya ta sake fusata ta ce, "Ni ce, uba me zaki min?" Abu ta kalli uwar ‘ya'ya tana zaro ido waje ta ce, "Wani abin ne ya same shi yaya?" Uwar ‘ya'ya zuciya ta ɗaya ta zayyane wa Abu abin da yake faruwa. Ga mamakin su sai ji suka yi Abu ta rushe da kuka har da sharan majina. Jikinsu ne ya sanyi gaba ɗaya har Mariya. Suka zuba mata ido domin jin abin da za ta faɗa. Sai da Abu ta yi kuka mai isarta sannan ta share hawayen ta ce, "Wato mutane na ne suka zo taya murna. Dama sai da baban ya sanarwa Alhaji tun kafin auren, ya ce ya amince. Lokaci lokaci idan abin farin ciki ya same ni, haka suke yi. Amma don Allah ku yafe ni, ba yin kaina bane ba. Ina fatan ba za ku kyamace ni ba. Wataƙila wani abin ne shi yasa ya taho ɗakin ki." Abu ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Jikin uwar ‘ya'ya ya fi na kowa sanyi, domin Abu kusan ‘yarta ce ta huɗu, shi yasa duka ba ta kishi da su. Uwar ‘ya'ya ta dubi Abin ta ce, "Haba ‘yan nan, waye bai san larura ba, tunda shi ya amince ai shi kenan." Cogal tun da ya ji Abu ta fara magana ya fara girgiza kai, sai da yadda ya galabaita ya sa ba zai iya furta ko da kalma ɗaya bace ba. Abu na kallon sa ta fahimci manufar girgiza kan da Cogal yake yi, har sai da dariya ta so ƙwace mata amma ta kanne. Uwar ‘ya'ya ta dubi Mariya da ta cika ta yi fam ta ce, "Mariya, yayin sai ki sa mana hannu mu ƙarasa ladanmu, mu ƙarasa da Alhaji ɗakin yarinyar nan, tunda alhamdulillah komai ya daidaita." Kafin Mariya ta yi magana, Cogal ya yi wani gyaran murya da ƙarfi, sai kuma ya fara wasu ‘'yan ƙararraki, kaɗan-kaɗan yana zaro ido, har da girgiza musu kai. Gudun kar sauran su fahimci yanayin da Cogal yake ciki, ya sa Abu ta ce, "Eh to, ko ni ma zan taimaka muku?" Ai Mariya kamar jira take ta ce, "Ai wajibinki ne, domin ko yanzu muka baki da shi, ba mu yi laifi ba, tunda ke ce amarya ke kike da miji." Abu ta ƙurawa Mariya ido tana kallon ta, domin yadda ta lura, Mariya neman take yi da husuma, amma ta san hukuncin da ya dace da ita. Abu ta rangwadar da kai kamar mutuniyar arziki ta ce, "Idan kuka bar ni da shi ya zan yi, gara dai ku taimaka mishi, idan kuma ɗakin ki za a kai shi babu damuwa." Cogal na jin haka ya fara gyaɗa kai yana buɗe baki, amma ba su lura ba. Uwar ‘ya'ya ta karab ta ce, "Ina za a yi haka, ɗakin naki dai za mu mayar da shi. Idan Alhaji ya warware ya gan shi a ɗakin wata, ran ba ƙaramin ɓaci zai yi ba." Abu zuciya ta ƙal saboda farin ciki, har sai da murnar ta bayyana a fili. Salame, mamaki ne ya kama ta, domin a yadda suka ji labari an ce musu yarinya ba ta ƙaunarsa, amma bata ga alamun ƙiyayyarsa fuskar Abu ba, sai ma sakin murmushi da ta lura Abin na yi lokaci-lokaci. Uwar ‘ya'ya, Salama da Abu ne suka tsunkuya za su ɗauki cogal. Abu da Salama ne suka ɗauki kafa ɗaiɗai, uwar ‘ya'ya ta riƙe wurin kansa, Mariya na gefe tana kallon su. Takobi suka yi bayan Abu ya ƙandare, ba su yi aune ba, sai ji suka yi kef Abu ta kifa kan tumbin cogal. Salama ta yi baya da ɓar, aka bar uwar ‘ya'ya riƙe da kai.
Idanun Cogal sai farfari suke saboda wahala. Uwar 'ya'ya nauyi ne ya yi mata yawa. Tana daga tsaye sai sakin tusa take tana faɗin, "Mariya, zo ki taimaka mini, kada saki kan Alhaji ya ɓare gida biyu, bayana ya kandare." Mariya saboda shaƙiyanci ta fara dariya tana takowa a hankali, sannan ta ƙarasa ta taimaka wa uwar 'ya'ya. Suka ajiye kan Cogal tana sauke ajiyar zuciya. Sai da duk suka huta Abu ta ce, "Me zai hana mu ja shi mu tura shi tunda ba za mu iya ɗaukar shi ba?" Uwar 'ya'ya ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Eh to, mutum baya ƙinta mutane, mu gwada hakan." Abu kallon Cogal ta yi, ta ga ya ƙara narkewa a ƙasa. Haka kawai ta zuciya ta taraya mata cewa Cogal da biyu ya ƙara narkewa yake ba su wahala, saboda ya fi ƙarfin sai ya ɗaga shi. Uwar 'ya'ya har ta riƙe ƙafafun Cogal za su fara ja. Abu ta ce, "Yaya, ɗan tsaya." Da mamaki da suka dube ta, amma babu wanda ya tanka mata. Ƙarasawa Abu ta ta tsuguna a saitin kunnensa. Yana ganin Abu ya ƙiƙƙifta idanuwa kamar an jijjiga ɓera a buta. Ƙasa da murya Abu ta fara yi masa magana cikin wata irin kaushasshiyar murya. Babu wanda ya ji abin da Abu ta ce wa Cogal, sai gani suka ya zabara a guje, sai da ya faɗuwa uku sannan Allah ya bashi sa'a ya faɗa ɗakin Abu. A tsorace su ma suka rufa masa baya, domin a tunaninsu wani abin Cogal ya gani ya sa ya fita da gudu. Abu sai da ta tsuguna ta sha dariyarta sannan ita ma ta faɗa ɗakin da gudu tana zare idanu. Cogal na ganin sun faɗo ɗakin kamar sabon mahaukaci, haka Cogal ya dinga rarrafawa yana ɗaukan abu, yana jifan su uwar yaya yana cewa, "Ku fita, kar su haɗa da ku, maza ku fice shegu, kar ku jaza mini masifa, ku fice, kar su Badaru su lahanta ku da sauran zuriyata." Salama jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba, ta dubi uwar yaya ta ce, "Anya kuwa Alhaji yana cikin hayyacinsa ba gamo yayi ba?" Abu ta sake nufa wurin Cogal, yana ganin ta ya fara gyaɗa kai yana cewa, "Uwar Badaru, me kike so?" Wata raɗa ta sake yi masa kunne, ai kuwa kamar wani ta ɗana ruwan dalma. Haka ya zabura zai fusko Salame. Gana haka yasa Salama ta ja baya tsorace domin sun fara tsorata da lamarin Cogal. Cogal a fusace ya kalli Salame yana faɗin, "Zo ki yi min makawiya." Lokaci ɗaya gaba ɗaya suka furta, "Makawiya Alhaji." Cogal ya kuma tamke fuska ya ce, "Ke da Mariya, ku taho ku yi min makawiya kafin su Badaru su naɗe ku. Idan ba haka ba sai dai kowace ta tafi gidansu." Mariya da ke ɗauke da tulalin ciki ta kyaɓe baki ta ce, "Alhaji, me nake ji goɗe-goɗe da kai zaka ce mi maka makawiya? Da me zan ji? Da cikin jikina ko tsokarka? Wallahi babu makawiyan da zan yi maka." Uwar yaya ta ƙara saurin Cogal jiki a sanye ta ce, "Haba Alhaji, kai ba ƙaramin yaro ba ne ba. Yanzu dan Allah, me na zance wani makawiya ana zaune ƙalau?" Cogal tsu yayi, sai kuma ya wani farkare ya sake wani lamo kamar mai yin kwanton ɓauna. Har sai da uwar yaya ta ƙarasa wurinsa. Ya wata iriyar sufa ya ɗafe ta yana faɗin, "Na kama ɗaya Badaru, ku zo na kama ɗaya." Salama da Mariya na ganin haka suka juya a guje, kowace ta faɗa ɗaki ta banko ƙofa ta rufe. Uwar yaya sai rawar kirma take saboda kamun da Cogal ya yi mata, ba ƙaramin jinsa ta yi ba har cikin jikinta. Danne kafaɗar uwar yaya yayi, ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin ɗafe kafaɗar ta yana cewa, "Yauwa, bari ta yi min makawiya." Uwar yaya cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin fuskewa tana faɗin, "Mariya, ku taimaka min zai illata ni." Abu tana daga tsaye banda dariya ciki ciki, babu abin da take yi. Tausayin uwar yaya ta ji domin tasuwa ce Mariya ko Salama yi wa haka. Da haka tana gani ya fara ƙoƙarin ɗane uwar yaya, ta buga wani tsalle ta faɗa kan gado ta fara kaiwa katifa duka tana cewa, "Badar ka ƙyale Alhaji, zai ɗaga ta, kakka da ba laifinsa ba ne ba. Au, a ce mata ya ɗaga ta, to shikenan zai ɗaga yanzu. Amma kaka je wurinsa sai na baka umarni." Cogal na jin haka da sauri ya ɗaga uwar yaya, tun kafin ya ƙara sauke ƙafarsa uwar yaya ta rarrafa da gudu ta fice daga ɗakin. Abu tana daga tsaye ta jiyo ƙarar rufe ƙofar uwar yaya da ƙarfin gaske. Tasu ƙofar ta sauka, tasu ƙofar ta sauka ta rufe. Ta waiga tana kallon Cogal, ta fara taka wurinsa cikin wata irin murya ta ce, "Me ya fitar da kai daga ɗakin nan? Za ka tona asirin Badaru." Cogal jikinsa na karkarwa ya ce, "Ban san yadda aka yi ba, gani na ne a waje." Abu ta hango wata 'yar yawo ta fusgo ta da ƙarfi, ta zuba wa Cogal a baya tana cewa, "Tashi ka hau saman fanka." Zafin bulala ya hana Cogal magana, banda ihu da susar baya, babu abin da Cogal yake yi. Abu bata saurare shi ba, ta kuma zuba masa tana cewa, "Badaru, fito ba zai hau ba, ka zo ka tsotse ɗaya ƙafar ko kuma ka gundule shi." Jiki na rawa Cogal ya miƙe, sai da ya faɗuwa biyu sannan ya haye gado, ya buga uban tsalle zai kamo fanka. Da gadda zai yi sai ji kake yi daɓas ya faɗo ƙasa, wanda wannan karan Cogal ko mitsi bai ƙara yi ba. Abu na ganin haka da sauri ta daga ƙasa tana ja da baya, domin wannan karan ta tsorata fiye da koyaushe. A hankali ta lallaɓo tana leƙensa ta fara cewa, "Badaru, maza ka zo ya faɗi, Mu ku zo ga ya ahalina, na ba ku gangar jikinsa gaba ɗaya. Abu ta yi haka ne domin ta gane Cogal ba lufi ya yi mata ba. Ta sai idan ta ƙara razana shi, to shakka babu zai watsake ya koma saman gado domin ya kamo fanka. Amma babban abin da ya ƙara tayar mata da hankali, sai ga Cogal tsit, ko motsi bai yi ba, bari ta saka ran zai tashi. Cikinta ba ƙaramin kaɗawa ya yi ba, har fili ya bada sautin ƙuuu. Nan take gumi ya gama wanke mata jiki. Fargaba ta kama ta, tana ayyana yadda za a wayi gari da mutuwar Cogal a cikin ƙauyensu. Tuno labarin wata amarya ta yi da aka ce ta sama mijin da aka aura mata guba a abinci, har ta ji labarin an yanke wa amarya hukuncin ɗaurin rai da rai. Wani wawan kuka ne ya ƙwace mata, wanda bata zace shi ba wannan lokaci. Kamar sabuwar munafuka haka ta fara matse ƙwalla. Ta ƙarasa tana buga ƙafarsa tana cewa, "Alhaji, tashi dare yayi." Ta faɗi hakan ne ita ala dole, aljanun jikinta sun sauka don ba ta son wani ya gano aljanun ƙarya take yi. Wannan karin ma shiru yayi, babu amsa babu motsi. Domin dole haka ta zage ta sunkuya ta fara ƙoƙarin juyo da shi amma ta kasa. Can gefe ta zauna ta ci gaba da rusa kuka domin ta rasa mafitar abin da za ta aiwatar. Motsi ta ji daga waje, ta ji muryar uwar 'ya'ya na yi wa Salama magana. Da sauri ta fita domin ta shaida masa halin da ake ciki, domin gaba ɗaya ta gama tsorata. Uwar 'ya'ya na ganin Abu ta fito ta juya ɗakin ta a guje. Ba ka ganin komai sai tashin da zanin jikinta yake yi sama. Domin tun kafin ta shiga ɗakin zanin ya rufa wa kansa asiri, ya nema kansa matsugunni ya sha tsakar gida. Salama da sauri ta saki buta hannunta, tuni ruwa ya samu abin da ya jima yana nema, wato ya fara malalewa a ƙasa. Buta ta yi gabas, murfin ta yi yamma. Salama ko kallon gaban ta ta yi ta faɗa ɗaki, ɗan kwalinta na ƙoƙarin faɗuwa. Abin duniya 10 da 20 ya kwaɓe wa Abu, takaici ya kama ta. Jiki ba ƙwari ta ƙarasa ƙofar ɗakin Salame tana bubbugawa. Daga cikin ɗakin, ƙaramin yaron Salame da jin shigar ta ya farka ya fara cewa, "Umma, po." Salame ta fusgo shi da sauri tana toshe masa baki ta ce, "Yi a nan dan ubanka, da safe na kwashi na fita da shi, da mu fita mu jawo kanmu jafa'i." Yaron ganin bai saba sakin fitsari da kashi a wanda ba, ya sanya ya makale ka faɗa yana fusgewa ya ce, "Ni po." Haushi ya kama Salame ta zuba masa rankwashi ta ce, "Po ɗin ubanka, za ka saurara min da zancen po ɗin nan ko suna faɗe ka." Jin zafin rankwashi ya sa yaron ya fashe da kuka. Cikin fushi ya sauka da gudu ya nufi bakin ƙofa yana kici ne buɗe ƙofar. Har Allah ya bashi nasarar buɗewa. Da sauri Abu ta riƙo hannunsa, domin ta sai idan ba haka ta yi ba, Salama ba za ta buɗe ƙofa ba. Salama na ganin haka ta yi kukan kura, haɗi da zuba uwar kabbara tana tofa wa Abu. Ta fusgo hannun ɗanta. Abu na ja, Salama na ja. Jin wuya ta yi wuya, ya sa ɗan Lami ya fara kuka yana, "Wayyo a ƙarƙari na, amma dada." Bai rufe baki ba, Allah ya bawa Salama sa'a. Ta hankaɗe Abu ta fusgo ɗanta, ta rufe ƙofa. Ji kake yi kif. Ta danna sakata tana sauke ajiyar zuciya. Uwar 'ya'ya da ke ɗaki, tuni ta sharkaɓe zaninta da fitsari. Domin yadda ta fara jin gwagwarmayar su Abu, tuni zuciya ta saƙa mata abubuwa kala-kala. Lokacin da ta ji bugun ƙofa, ta ji ɗan Lami yana ihu. Tun ta fara ayyana ko su Badarin da ta ji Abu na ambata sun fara tsotse ɗan wurin Salame. Kuka ta rushe da shi, ta ƙasa da murya tana cewa, "Dama na faɗa, wallahi a kwashe-kwashen Alhaji sai ya kwaso wa kansa. Yanzu gashi abin bai tsaya iya kansa ba, an haɗa da Salihu." Bata rufe baki ba ta ji ƙarar bugun ƙofar ta. Sai ta yi kamar ruwa ya cinye ta. Abu ta ci gaba da buga ƙyauren tana kiran uwar 'ya'ya. Cikin bacci Badariya ta ji bugun ƙofa. Idon ta ya rufe da muryar bacci ta ce, "Wai waye?" Da sauri uwar 'ya'ya ta ɗora mata filo a fuska. Jin babu alamun buɗewa ya sa Abu ta koma ɗakinta domin ta san ko ta je ɗakin Mariya ba buɗe mata za ta yi ba. Kamar wacce aka zare wa laka haka Abu ta ja sirarin ƙafafuwanta masu kama da tsolar rake ta faɗa ɗaki. Sai raba ido take kamar an tsare kwarto a ɗaki. Tana shiga ta samu Cogal a sharɓe, yadda ta fita haka ta dawo ta same shi. Can gefe ta zauna tana saƙa da wawara, sai kuma ta yi zumbur ta miƙe kamar wacce aka ɗana wuta. Fiye wuta ta janyo ta fasa ta fara yayyafa wa Cogal, amma ta ji shiru. Zawo ido waje ta yi cikinta na ƙara bata sautin ƙuuu. Sai ta ƙara yayyafa masa ruwa a fuska. Gani ta ya fara yatsa na fuska yana ɗaga gira. Wata gwarruwa ajiyar numfashi ta sauke, sai kuma ta fara tsiyaya masa sauran ruwa a tsakiyar kansa. Ita ala dole Abu ba ta son ta yi abin da zai tona asirinta, a gane ba aljanin gaske take yi ba. Firgigit, Cogale ba ƙoƙarin miƙewa da sauri ta yi wurgi da ledar. Ta juya can jikin bango tana cewa, "Don ubanka Badaru, ka raina magana ta ko? Uban me yasa kai masa fitsari a ka? Ka san dai fitsarin 'ya'yan aljanu kora yake saka bil adama a kako da ƙananan tsutsotsi? Wani abu ne da yake fitowa akan mutum musamman a wurin da ƙazanta ta samu matsugunni." Shogal na jin haka ya shafo kansa, ya ji sharkaf da ruwa.
A zabura ya miƙe ɗare gado yana ƙoƙarin kamo fanka yana cewa,
Don Allah idan akan fanka ne zan ɗane ta yanzun nan, amma a taimaka min kada a illata min da kaina.
Abu na jin haka ta juyo wurinsa ta ce, ka bari kawai zan ji da shi, don Badar ba shi da alƙibla, yana iya sauya shawara ya ce ka goya kanka da kanka. Cogale cikinsa ya kaɗa ya ce,
A taimaka min don Allah, ta yaya zan goya kaina? Yanzu me makoma fitsarin da ya min a kaina?
Abu na jin haka ta canza murya zuwa sirriyar murya ta ce,
Mama, ni ki bar ni na yi wuf da kansa, wallahi yawuna ya daɗe da tsinkewa da roman ƙeyarsa.
Daɓar. Cogale zauna ya sa hannu bibbiyu ya dafe kansa, hannun hagunsa ya dafe goshinsa, hannun damansa ya dafe ƙeyarsa yana zare ido. Rasa mafita ya sai kawai ya rushe da kuka ya ce,
Kai jama'a, yau na kawo kaina ga mahallakata, ina ji ina gani za a cinye kaina, kai cona, wannan masifa da me tai kama.
Abu ta tafi da sauri ta kaiwa bango duka. Da sauri Cogal ya ɗago yana kallonta, sai kuma ta jiya ta ɗago muciya, ta ci gaba da dukan bango tana cewa, wallahi ka kiyaye ni, ba na raba ka da shan roman kan bil'adama ba, kwanaki fa haka tsotse roman kan marigayi Alhaji Sambo, kuma kana gani ya mutu mursa lahira. Ta faɗa haka ne domin ta ƙara tsoratar da Cogal. Domin Alhaji Sambo abokin Cogal ne, kusan shi ma haka yake da auri saki, ko wata biyu bai da rasuwa ba. Wani uban gumi ne ya riƙa karyo masa, domin kusan a shi aka yi saboda dama Alhaji Sambo ne ya yi ‘yar jinya kafin ya rasu. A fakaice Abu ta kalle shi, daga ya ƙara firgicewa ta ci gaba da cewa, ka san gidan nan da yaya da yawa ko? To babu ko tantama a cikinsu za mu fidda zakka. Amma shi uban garin, ƙauri za mu yi da hantarsa, ƙafafuwansa kuma zan ba wa Badar ya tsotse ɗayar. Sai kuma ta juya kusurwar bangon yamma ta ce, Mai gatari, magana kake yi? Shogal na jin ta ambaci mai gatari ya kuma tsorewa, duk ya firgice. Lokaci ɗaya har wata rama ya idanuwansa duk sun yi zumu-zumu, kamar an jiƙa zomo a ruwa. Abu ka sake ta kamar wacce ake wa magana. Zuwa can sai ta bushe da dariya ta ce, Haba mai gatari, waye zai hana ka sharɓar romo? A baka a huta, a hana ka a ga mugun aiki. Ni dai ban so ka zo yanzu ba, me za ka yi da gatarinka? Ta saci kallon Cogal da ya fiƙi-fiƙi da ido. Kunnuwansa ɗaya ya kalli gabas, ɗaya ya kalli kudu. Abu ta sake yin shiru, sai kuma ta ware hannuwanta tana cewa, a'a, ba za a yi haka ba, ba sai ka gundule shi ba, zan tambaye shi na ji ko zai iya dainawa. Idan ya amince shi kenan, idan kuma ya ƙi, ba sai ka gundule shi ɗin ba ka sha romo ba. Tun ba ta rufe baki ba, Cogale fara gyaɗa kai yana cewa,
Wallahi ko ma menene na daina shi.
Abu ta buga uban tsalle tana cewa ta ce, ba a yi wa gundundun katsalandan, ka ji me na ce? Cogale ɓame bakinsa tsam yana gyaɗa kai. Ɗan ƙafa ɗaya ta fara yi tana wata irin rawa kamar ta ‘yan bori, sai ta fara cewa, gundundun uwar Badaru da mai gatari an gaishe ki. Cogala zuciyarsa ya ji wata irin tsanar Abu ta kara kama shi. Shi kam ya san ƙaddara da rabon wahala ce ta kai shawaran Abu. Duk ƙaunar da yake mata lokaci ɗaya ya ji ta fita daga cikin ransa. Shogal mutum ne mai sauƙin kai, sai dai son zuciyarsa idan ya rufe masa ido. Yana da son kansa sosai, yana da matuƙar tsafta da son mu'amala da mutum mai tsafta. Wani dalilin yasa a koda yaushe yake ƙara jin daɗin zama tare da uwar 'ya'ya. Amma duk irin zamantakewar ku da shi, matuƙar kana yi masa magana ya wuya ɗan tsarta a fuskarsa ko wani wurin, daga lokacin zai wuya ya ci gaba da mu'amala da kai. Matarsa Barira da suka rabu, ya sake ta ne sakamakon ya wayi gari ya ga tana bacci, ta jiƙe gefen filo da yawun bacci. A take ya tashe ta ya miƙa mata takardarta. Idan mace na goyo, lokacin da jaririnki ya fara furzar haƙori, ɗauke kwana yake yi da ke. Idan za ki iya zama da shi har sai ɗanki ya yi wayo, zai mai miki da kwanakinki. Idan kuma ba za ki iya ba, sai dai ki ƙara gaba. Wata irin daga Abu ta yi a gabansa saboda tsoro har sai da ya ja baya. Abu ta kulalo masa ido, sai kuma ta fara feshe shi da yawu a fuska. A tsantsance, Cogale fara yatsa na fuska. Da so ya sa gefen rigarsa yana gogewa. Abu ta murtuke fuska. Ta waiga, wurin da take yi wa mai gatari magana ta ce, Mai gatari, mai gatari, goge yawun uwar Badar yake yi, ka zo ka kwashi roman demokuraɗiyya. Da sauri Cogale sauko ƙasa yana faɗuwa ya ce,
Don Allah a yi min rai, wallahi kuskure ne.
Abu na juyewa ta ce, tambayar mai gatari ta farko, wai za ka daina auri saki ko ya gundule kai sha romo? Ɗan yatsa ya ɗaga sama yana cewa,
Wallahi, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ko hurul ain na cikin aljanna na yafe, bari matan duniya. Macen banza da wofi da suka magani in ce ina so, kai ko na cikin gidan nan ya ce na saki duka zan sauwaƙe musu, kowace shegiya ta kama gaban.
Faɗuwar da Abu ta yi Jacob ne ya katse masa maganar da yake yi. Mamaki ne kama shi ya ce,
Abu da
sai ta buga masa tsawa tana ɗaga masa hannu ta ce,
idan ka sake kira na da sunan bil'adama suna datse maka numfashinka.
Gundundun uwar Badaru da mai gatari nake. Cogal ya hau gyaɗa kai yana cewa, to gundundun uwar Badaru.
A tsawace ta ce, ina kai mini mai gatarin?
Gundundun uwar Badaru da mai gatari.
Cogal ya faɗa jiki na tsama. Idan ka sake zagin mace, sai na mayar da kai mata maza. An gaya maka mace abar zagi ce ko wulakantawa ce? Idan ka sake ka saki matan gidan nan, sai na aura maka matan aljanu 100 babu ɗaya. Duk mace ɗaya idan kwananta ya zo, sai ta kai ka dajin mutu ka dawo. Babu kai babu rayuwa a cikin sauran mutane, ka ji ko? Abu ta buga masa tsawa tana zare masa ido. Cogal sai kiɗa kai yake yana faɗin.
Eh, ai ko goya su kika ce na yi, wallahi zan riƙa yi kullum.
Abu ta ce, to zan yi shawara akan goyon nasu, amma kafin nan za mu baka wuri ka kwanta zuwa safiya, kafin nan mun gama yanke hukuncin abin da za mu aiwatar. Na tsawatar wa Badaru da mai gatari babu wani abu da za su yi maka, don haka gundunduna umartar ka da kwanta a ɗaki, ni zan ja tawagata zuwa rumfa, a can za mu kwana, don haka ka kwanta kai bacci. Daga wurin da Cogal yake ya kife ya kwanta a ƙasa, sai kuma Abu ta ji ya bata tausayi, domin yadda ta ga yana yi mata ladabi, babu ko tantama a wurin nan zai kwana, muddin ba ita ce ta matsa daga wurin ba. Nuna saman gado ta kafin ta ce, maza ka haye gado, idan ba haka ba fitsarin Badar zai iya zuwa ya same ka har cikin ɗaki, domin ‘'ya'yana amalala ne, ka san fitsarin aljanu daban da na mutum. Idan suka yi fitsari za su iya cika rumfar ɗakin nan har ya gangaro uwar ɗaki, kuma fitsarinsu ba ƙaramin illa ba ne ba, na kanka da yi maka ma sai mun nemi makarin gubar. Da sauri Cakuli haye gado, Abu na shirin fita ya ce,
amma babu abin da zai samu kaina kafin a nemi makarin.
Idan ka sake magana kafafuwanka za su dawo tsakiyar kanka, hannuwanka za su koma cikin bakinka. Idan gundundun ta gama magana ba a ƙara tofa mata. Abu ta yi magana a dake, idan ka ganta sai ka rantse da Allah aljanu ne suke magana ba ita ba. Cogal ba baka sai kunne, banda gyaɗa kai babu abin da yake yi. Kamar mai tattaro kan 'ya'yan kaji, haka Abu ta rinka zagaye tana kaɗa ɗan kwali tana cewa, gidanku Badaru, kai da tunƙui ku wuce mu je rumfa, kai mai gatari maza yi gaba. Cogala daga kwance idanuwansa na kan ƙofa yana ganin ikon Allah. Wai shine 'ya'yan aljanu suka samu tsuguni a cikin ɗakin amaryarsa? Haka yake ta ayyanawa har Abu ta fice ta datse ƙofar tana zura sakata. Sannan ta sauke ajiyar zuciya domin iya gajiya ta gaji, jikinta dai yayi tsami. Saman doguwar kujera ta faɗa, babu jimawa bacci yayi awon gaba da ita. Washe gari da asuba matan gidan kowace a ban ɗakin ta yi alwala ta yi sallah asuba. Uwar 'ya'ya ita ma haka ta kasa ta tsare. Duk wanda ta ji zai buɗe mata ƙofa sai ta rufe shi da masifa. Abin da ya bawa 'yan matan mamaki kenan. Ai ya sanin su. Uwar 'ya'ya ba ta da faɗa amma rana tsaka ta hana su buɗe ƙofa. Raliya ta dube ta lokacin tunin gari ya waye ta ce, Inna, don Allah ki buɗe ɗakin mu zan je na sauya kaya. Na ji garin sanyi ya busa. Uwar 'ya'ya ta shafa idon ta toka kafin ta ce, Raliya, ki fita ido na rufe da magana buɗe ƙofar nan. Sanyin kisa yake da ba za ki haƙura ba? Tani ta tura baki gaba ta ce, ni da gaskiya fita zan yi na yi aikin gabana. Haba dan Allah inna, wai me yake faruwa da zaki kunshe ma a ɗaki kamar wasu yara? Daga can nesa suka ji kukan ɗan Lami yana cewa Salami, Umma, ci abinci. Haushi ya turnuƙe Salami, ta ɗaɗa masa doka a ƙeya ta ce, uban abinci zaka ci, yaro da baƙin naci kamar jikan layya, ina ta rayuwarka kai ta cikin kake yi ko? Ba ƙaramin mamaki abin ya basu ba. Tanin ta ce, Inna, dan Allah me yake faruwa? Na je na Salama ma ta hana ɗan Lami fitowa. Uwar 'ya'ya ta leƙa ta windo ta ce, ai idan kin ga na buɗe ƙofar nan, to Alhaji ya fito daga ɗakin amarya, mun fahimci halin da ake ciki. Ido suka zuba mata gaba ɗaya, suna kallo. Raliya ta ɓata fuska ta ce, ni kam zan ga ranar da baba zai daina wannan aure-auren, yanzu wannan karan dokar da ya saka mana kenan. Uwar 'ya'ya ta murtuke fuska ta ce, to uwar kwakwa, da ya saka doka da bai saka ba, tunda kika ji na faɗa haka, ai akwai dalili. Idan babu dalili, za ki ga Mariya da Salame ba su fito bane ba. Baki suka ja suka tsoke, domin wannan hukunci san bai musu daɗi ba. Suka ci gaba da jiran tsammani. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban cakwakiyar. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.